Baƙar fura, babi na 13. Alhamdulillah, Sadiq ya fara aikinsa cike da nasara. Makon da ya yi a Abuja sun so riƙe shi saboda yadda ya nuna ƙwarewa da jajircewa, sai wanda ya tura sa ya hana da cewa su sun fi buƙatar shi a can. Hakan ya sa ba don sun so ba Sadiq ya baro Abuja zuwa Kaduna. Dawowarsa 'yan uwa suka yi ta murna, haka Ihsan kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna. Tarba ta masa ta musamman da abinci mai lafiya daidai ƙarfin talaka, amma ta ƙaya shi da kayan armashi sosai. Bayan ya dawo daga gidansu wanka ya yi, inda yana fitowa sai ya tarar da Ihsan ta fito mishi da kaya. Murmushi ya yi tare da sakawa, inda suka zauna a falo bisa kafet ta zuba mishi farar shinkafar da ta dafa wacce ta ji karas da green beans, sannan soyayyiyar miyar jajjage da ta ji kifi ɗanye, sai daddaɗan ƙamshi ke tashi. Murmushi ya yi ya ce, "Ihsan, ina kika samu kuɗin kifi?" Tana murmushi ta ce, "Kuɗin da ka bar min ba su ƙare ba, ciki na saya." Gyaɗa kai kawai ya yi ya fara ci, kallon ta yayi yadda ta zuba masa ido tana murmushi. Yana ɗagowa ta yi saurin ƙasa da kanta. "Ihsan, ko kina da wata magana ne?" Da sauri ta girgiza kai ƙasa. "A'a, ko ɗaya." Ci gaba yayi da cin abincinsa har ya ida tana zaune, sannan ta kwashe komai ta fitar tare da wankewa, ta ajiye sauran abincin da bai cinye ba a kicin, sannan ta shigo. Kishingiɗe ta iske shi saman kujera idanuwansa lumshe. Hakan ya sa ta ɗauki wayarta ta shiga ciki, ita ma kwanciyar ta yi tare da kunna game mai maciji a waya tana yi. Sadiq kuwa ba barci ya yi ba, tana shigewa ya buɗe idanuwansa. Tabbas Ihsan na ƙoƙarin faranta ransa, mai yasa shi ma ba zai faranta mata ta hanyar sauke dukkan nauyin da ya rataya a kansa ba? Numfashi ya sauke tare da miƙewa ya shiga ɗakin, abin da bai taɓa ba shiga ɗakin lokacin barci tunda aka yi aurensa a falo yake kwana. "Wani abu kake buƙata, yaya?" Ta tambaye shi da sauri tare da miƙewa, duk a tunaninta ko wani abin yake so. Zaunawa yayi bakin gadon tare da cewa, "I kuma a'a." Kallonsa ta yi jin amsarsa, murmushi yayi tare da cewa, "Tashi mu je mu yi alwala." Da sauri ta ce, "Ai na yi sallar isha'i." "Na sani, nafila za mu yi." Ba musu ta tashi tare da fita, inda ta ɗauko musu butoci biyu ta zuba ruwa. Bayan kowannensu ya kama ruwa suka gabatar da alwala tare da komawa ciki. Sun gabatar da sallar raka'a biyu, kama goshinta yayi ya kwarara musu addu'o'i, sannan yayi mata tambaya game da addini, duk ta bashi amsa, daman ya san ta sanin tunda daidai gwargwado suna da ilimi. Ihsan ta sha wahala kasancewar ta budurwa wacce ta kama kanta, to shi ma kusan hakan tunda duk tare suka ɓare juna. Shi ne ya sa musu ruwa a hita ganin da wutar NEPA, sai da ya taimaka mata ta yi wanka, idan banda albarka babu abin da yake sa mata, yayin da ita kuwa duk kunyarsa ta kama ta. Bayan ta fito shi ma ya shiga ya tsarkake kansa, sannan ya fito ya wuce masallaci jin ana niyyar tayar da sallar asuba. Ita ma sallar ta yi, tana idarwa barci ya kwashe ta a gurin. Ko da ya dawo kinkimar ta yi ya mayar saman gado, shi ma ya kwanta, nan take barci mai daɗi ya ɗauke su. Sai wajen 9 na safe suka farko. Taimaka mata yayi wajen haɗa abin kari, ya gyara ɗakin. Tun daga wannan rana suka buɗe babin sabuwar rayuwa mai cike da kulawa da ƙaunar juna. Masha Allahu, Abubakar Khamis Buba, ɗan jarida nagari wanda ya san makamar aiki, jajirtacce kuma tsayayye a aikinsa, baya taɓa yaɗa ɓarna sai ya tabbatar da gaskiyar zance. Haƙiƙa ce Hajiya ce ta sa a kira mata shi, wato mahaifiyar Marwa. Bayan ya fito daga aiki ya wuce can, mai gadi na ganinsa ya buɗe masa gate saboda yanzu ya zama ɗan gida. Ya gangara da mashin ɗinsa, wayyo kuɗina, sai da suka gaisa da mai gadi sannan ya shiga ciki. Bayan sun gaisa da Hajiya ne ta ce, Abinda baka sani ba zan sanar da kai, Sadiq." Gyara zama yayi da maida hankalinsa duka kanta ya ce, ta ce, "Sunana Hajiya Fatima, ni haifaffiyar jihar Katsina ce, aure ya kawo ni Kaduna, ‘'ya'yana huɗu, maza biyu mata biyu, Ahmad, Mahmud, Salma da Marwanatu." Mahaifinsa Alhaji Dauda babban ɗan jarida ne da ya amsa sunansa, wanda ƙasar nan ke ji da shi saboda gaskiya Da jajircewa akan aikinsa. Ta numfasa kafin ta ci gaba da cewa, Marwa ce kaɗai ta gaje sa, domin ita ma abin da ta karanta kenan. Babban dalilin da yasa nake baka wannan labarin shine saboda gaskiyar mijina yasa aka kashe shi akan so da yayi ya tona asiri a cikin jaridarsa, wanda gaba ɗaya rahoton yana nan har yanzu a hannun Marwa. Na so na bata ta yi wannan gwagwarmayar domin tonawa mugayen 'yan siyasa asiri masu taƙama da tsafi. Shekaru 2 kenan da aka kashe mini miji akan gaskiyarsa. Ta fara shashshekar kuka inda ta cigaba da cewa, a ƙasar nan mai gaskiya baya da wani tasiri. Duk ƙoƙarin da mijina ya yi, amma sam ba wanda ya kula da wannan, har a samu masu cewa za su tsaya mana. Duk da alhamdulillah mijina yana da arziki sosai, hakan yasa na so yin ƙararsu, amma nan ma aka tauye mu, duk da mu ke da gaskiya, amma saboda waɗancan suke da ƙasa hakan yasa aka ba su. Amma kun saka jami'an tsaro a cikin maganar? Sadiq ya tambaye ta. Ta sauke numfashi kafin ta ce, bari na maka mai kankat, akwai aminin Alhaji wanda jami'in tsaro ne kuma ya san komai tare da shi ya so su yi gwagwarmayar, amma aka kashe Alhaji ya ce ya janye hannunsa. Har gurinsa mun sha zuwa da yarana, amma wallahi ƙiri-ƙiri ya ce babu ruwansa. Hajiya, idan har kin yarda da ni kuma kina min kallon Ahmad, Mahmud, Salma da Marwa, to ki bani rahoton, ni kuma zan watsa a matsayina na ɗan jarida. Zan feƙe gaskiya, sannan za mu je gurin ɗan sanda da mai laifin don su amsa mana tambayoyi. Ta ce, Sadiq, na gode, Allah ya baka sa'a a dukkan abin da ka sa a gaba. Ya amsa da amin. Tattara masa komai ta yi har da memory da aka yi ɗaukar muryoyin mugayen, sannan ta ce, ka bi a sannu don mutum mugun ice ne, sannan akwai waɗanda za su yi ƙoƙarin dama baƙar fura wacce ana gama ta mai gida ke mutuwa. Amma da yardar Allah a wannan karon sai ka fi ƙarfin kowace irin baƙar fura. Murmushi ya yi da cewa, Hajiya, ko baƙin ƙarfe za su soka min sai na faɗi gaskiya, ba zan taɓa zama ɗan jarida da za a haɗa baki da ni don ƙin bayyana wata ƙarya ba. Godiya ta yi masa sosai kafin su yi sallama ya wuce. Malam, duk laifin da ta mana bai kamata mu nuna halin ko in kula akan gudar jininmu ba, ita kaɗai muka haifa, ya kake so na yi da rayuwata ne? Kusan kullum na runtse idanuwana da sunan barci sai na yi muggan mafarkai akan Humaida. Malam, ba dan ni ba, don Allah ka sa a yi cigiyar yarinyar nan tunda ta ɓata ɓat, jikina yana bani tana cikin wani mugun yanayi. Ta ƙarashe maganar da kuka, shi ma jikinsa sanyi ya yi, yana yawan tunaninta, amma idan ya tuna da laifinta gare su sai ya share tunaninsa. Nisawa ya yi kafin ya ce, Hajara, ni fa tunda ta nuna wani banza ya fi mu iyayen da muka haifa, to ba abin da zan yi a kai. Kika sani ko ta bi saurayin nata ne? Girgiza kai ta fara tana hawaye da cewa, Humaida ba za ta bi wani ƙaton banza ba, kai ka san halin yarinyar nan, bata da kafiya da saurin fushi, amma duk kwaɗayinta na san ba za ta je gidan saurayi ba. Malam, don Allah kai wani abu a kai. Ya ce, zan yi tunani. Sadiq da ke tsaye sosai gabansa ya buga. Humaida ba ta gida? Ya tambayi kansa, tabbas yana tunaninta amma kullum yana ƙoƙarin goge ta a ransa. Samuwar aikinsa ya ƙarasa ya daina tunanin sosai da kuma faranta ran matarsa Isan, amma bai taɓa tunanin ba ta gida ba. Shiga sassan da ya yi har da nasa ba, da bai san ya haɗu da ita, shi bai ma san bata gidan ba. Bakinsa ɗauke da sallama ya shiga da sauri. Adda ta share hawayenta ta faɗaɗa fara'ar da ke kan fuskarta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance tare da ni cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.